Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku maraba a wannan tasha tamu ta Gonata. A cikin lakcocin da muka ɗauko muku akan agribusiness, wato noma da kiwo domin kasuwanci. A yau, insha Allahu, za mu shiga cikin lecture ta biyar. A wannan lecture za mu tattauna akan abu mai mahimmanci, shine agro-processing and value addition. Hanyar da mutum zai sarrafa kayan gonansa ko kuma abin da ya kiwata ya ƙara masa daraja. Za mu yi magana a kan waɗannan abubuwa: ya ake sarrafa amfanin gona, me ake nufi da sarrafa amfanin gona, ya ake nufi da ƙara masa daraja, meye muhimmancinsa, matakansa da muke da su guda uku: primary, secondary, tertiary, mu ce na ƙasa, na tsakiya, na sama. Sannan kuma nawa mutum zai iya fara harkan sarrafa amfanin gona da ƙara masa daraja da shi? 10,000 ne zuwa 100,000, me kuma za ka fara da shi? 100,000 zuwa 500,000, daga 500,000 zuwa illa masha Allah. Wani mataki ake bi wurin farawa? Wanne ne ya fi riba a wannan zamanin da muke ciki? Idan muka ce agro-processing, wato shi agro-processing, hanya na sarrafa amfanin gona, yana daga cikin area mafi riba wacce aka fi samun riba a cikinta akan abin da ya shafi harkar noma da kiwo. Yanzu misali, wanda zai siyar da masara a kasuwa, to wanda zai sayar da garin tuwo ya fi shi riba. Wanda zai siyar da masarar shi da dawar shi da waken suyan shi ya siyar da su a haka, wanda zai yi abincin kaji ya fi shi riba. Maimakon a ce ka sai da raw material ko kuma ka ƙara masa daraja. Wane na sai da kaza, wane na sai da kaza, me za ka yi kayanka, product ɗinka ya bambanta da na sauran? To idan muka ce sarrafa amfanin gona, shine a ɗauki raw material na abubuwa na harkan gona a finishing ɗin shi, ko kuma a'a, raw material ɗin shi a improving ɗin shi ya kai wani level. Misali yanzu tumatir, amfanin gonanka ka cire, ba za ka iya sayar da tumatir haka ba, za ka iya yin tomato paste, za ki iya yin tomato powder. Lokacin da kika cire tumatir ɗinki sai ya zama tumatir ya yi arha banza a kasuwa, za ki iya ki je ki busar da shi ki powder ɗin shi. Masararki za ki cewa a'a, garin tuwo za ki, wani ingantaccen garin tuwo za ki ki dinga haɗa shi da shinkafa a niƙa, ki packaging ɗin shi ki siyar. Gyaɗa ka noma, a'a, ba zan siyar da ita a haka ba, bari in cire man gyaɗan, a cire kuma cake ɗin gyaɗan. Rogo ne mutum ya noma, a'a, ba zan sayar da rogon a haka ba, bari in je a mun gari da shi, ko kuma bari in yi starci da shi, ko kuma in yi abin da suke ce ma wata fufu. Kifi ne, ba zan siya fresh ba, bari a yi smoking ɗin shi, a yi packaging ɗin shi, a sa masa sticker a siyar. Harkar poultry ne, kin cire kajinki sai ya zama lokacin broiler ta yi arhar banza, kina ganin za ki asara, sai ki ce to bari ki yi dambun nama, zai daɗe bai lalace ba, a yi packaging a siyar da shi. Spices ne, herbs ne da sauransu. To me ake nufi da value addition? Idan mun ce value addition, shine ƙara ma kayan da ka kiwata ko ka noma daraja, ta inda zai ƙara daraja a idon mutane, mutane su ji suna son shi, kuma za a ɗauke shi daga wani gari zuwa wani gari. Yanzu da a ɗauki broiler mai rai daga Kaduna zuwa Kano, imma idan aka sa ta a ƙanƙara aka yi packaging ɗinta, sai a tafi da ita wuri mai nisa. Sannan kuma zai yi lasting. Da tumatir ɗinki ɗanye nan da nan zai lalace, ƙila in kika bar shi ya sati 2 za ki asara, amma in kika yi tomato paste kika yi packaging ɗin shi, ba za ki asara ba, ko kika yi tomato powder ba za ki asara ba. Me muhimmancin wannan abu? Na farko, akan samu riba mai yawa idan mutum ya san yanda zai sarrafa kayan gonansa. Kifin ki kin cire, kika san yadda za ki sarrafa ki siyar, za ki samu riba mai kyau. Misali yanzu in za ka sai da rogo a inda yake, sai ka fi cin riba idan ka sayar da shi a gari. Dankalinki na Hausa, in za ki sayar da shi a haka, sai kin fi cin riba in chips kika yi, kika yi packaging kika siyar. Sannan kuma yana sa mutum ya rage asara. Da idan tumatir ya zo sai dai a bar shi ya ruɓe, amma yanzu kaga za a zo a busar da shi, a yi wani abu da shi. Sannan yana da sauƙi ka kai supermarket. Yanzu tumatir, ko da fresh tumatir kika cire, in kika yi packaging kika ƙara masa daraja, za ki iya kaiwa supermarket, za ki iya kai dambun kajinki supermarket, za ki iya kai smoked fish ɗinki supermarket. Sannan kuma hatta harkan exportation da ake yi, abubuwan da aka busar ko aka maida su powder, su ne ake exporting zuwa wasu ƙasashe, ba ɗanyu ba. Sannan akan samar da aikin yi, harkan packaging, Mai yin packaging zai ci abinci, mai yin printing, mai distribution shi ma zai ci abinci. Sannan kuma akwai tsaro ga abinci da ƙara masa wannan. To akwai category guda uku kamar yadda muka faɗa, matakai-matakai. Akwai mataki na ƙasa wanda shi ne harka a tsaftace ko mutum ya busar da shi, ya sorting ɗin shi, ya niƙa, sannan sai ya zo ya sai da shi, sai ya packaging. Akwai kuma secondary na tsakiya, shine harkar madara, a ki yogurt na gida. Mutum yana da ya harkan gari ko starch, tumatur kai tomato paste, ko harkan fitar da man gyaɗa, ko harkan maize flour, ko harkan powder ginger, ko harkan spices da wasu abubuwa ga sunan kala-kala, harkan ganyen shayi mai kyau. Wanda kuma yake tertiary shine mutum ya packaging ɗin shi har ya kai matsayin da zai samu NAFDAC number. Ƙila mutum ya fara sachet gari, ƙila mutum ya fara product ɗin shi na man gyaɗa, tun yana siyarwa a galan, yana siyarwa gwangwani, yanzu ya zo ya fara packaging da kyau. Mutum ya fara ya buɗe ɗan ƙaramin kamfanin shinkafan shi, ya mai branding da suna da komai, ko irin su snacks, hatta irin su kamfanin biskit suna ƙarƙashin mataki na sama, wato tertiary mataki. To nawa mutum zai iya farawa da shi? Don yanzu kana da 10,000 zuwa 100,000, mutum zai iya fara wa da abu kamar haka. Za ka iya fara harkan spices, za ka iya fara harkan vegetable powder, ya kina sai da garin albasa, kina sai da garin tafarnuwa, kina sai da garin citta, kina sai da garin kaza, kina yin ganyen shayi, ko kina blending na spices, ko kuma zoɓo drink mai kyau, ko ginger drink, ko harkan man kaɗe. Duka waɗannan za a iya farawa da 10,000. Za ki kai da 5,000 ma za ki iya fara harkan curry da spices. Ki ɗan yi packaging ɗinsu a ƙananan robobi wanda za ki packaging ɗinsu a leda, kina ƙara gaba kina buɗawa, kina ƙara gaba kina buɗawa. Daga cikin agro processing da mutum zai iya farawa da 100,000 zuwa 500 akwai harkan shinkafa. Da muka ce harkan shinkafa, za ka iya siyo shinkafa daga kasuwan ƙauye, ka kai kamfani ko wurin masu cire tsakuwa su cire maka tsakuwa ko su cire miki tsakuwa, kina fara siyarwa kaɗan kaɗan kina ƙara gaba. Mutane sai sun fi zuwa su ce wacce shinkafar Hausa take siyarwa, amma shinkafar babu tsakuwa, kuma ba wani kuɗi mai yawa ba ne za ki je ki ba da a miki, ba ma sai kin sai mashina ba. Za ki iya fara yin gari ko kuma fara cire man gyaɗa da kanki, ko smoking ɗin kifi, mutum ya koyi yadda zai yi smoking kifi da kanshi, ko ya kai a masa smoking yana packaging. Ko kuma mutum zai iya fara harkan fruit juice, in inda kuke akwai wuta, natural juice, ki siyo su abarba su waye ki natural juice. Spices production ma mutum zai iya farawa. Kuma a nan daga 100,000 zuwa 500,000 yanzu akwai mashin ɗan ƙarami da ake sayarwa da ake matsa mai da shi, bai wuce 300,000 ba. Mutum zai iya kan ka kai wannan state ɗin za ka yi ta yi da kaɗan kaɗan. To sai kuma mai girman wanda za ka iya fara harkan shinkafa, tomato paste, harkan yin abincin kaji ko abincin kifi, fruit juice, ko kuma mutum ma ya buɗe kamfanin biskit ko kuma frozen food, ya fara harkan transportation na kaji wanda suke frozen. Wasu hanyoyi ake bi, mataki ake bi a fara. Na farko, ka zaɓi abin da za ka fara da shi. Eh, ni ina so in fara da spices ne, ko kuma vegetables zan fara, ko kuma harkan shinkafa zan fara, a'a, ko kuma harkar smoking ɗin kifi zan fara, ko kuma harkan kaza zan fara. Na biyu kuma sai ka san kasuwarka, waye zai siya, wa za ka sayar mawa, wani irin harka za ka bi na packaging. Idan kana unguwan talakawa, ka san wani irin packaging za ka yi. In kana unguwan masu kuɗi, wani irin packaging za ka yi. Idan za a tafi da shi wani gari, wani irin packaging za ka yi. In za ka dinga exporting ɗin shi, wani irin packaging za ka yi. Sannan ka san safety na abinci, yadda ake bi a tsaftace shi, wurin da kake harkan ya zama mai tsafta. Kar a zo a ga inda kake harkan processing na abin da mutane za su ci ƙazanta ta yawa. Sannan ka fara da ƙananan equipment, da kaɗan kaɗan kana gaba, da kaɗan kaɗan kina gaba, da kaɗan kaɗan kina gaba. Abu na gaba shine branding da packaging. Ki nemi wani suna bayan sunan kamfanin ki, sai ki nemi wani suna mai kyau ki sa. Wanda za mu zo mu yi magana akan abin da ake ce ma branding da kuma ya ake packaging mai kyau, wanda wannan za mu yi shi practically. In mutum ya kai matsayin da zai sami certificate, amma a farko baka buƙatar certificate, sai ka ƙara gaba. Sannan kuma sai kai building yanda za ka dinga distributing kayayyakinka, su kai wuri kaza, su kai wuri kaza, su kai wuri kaza. Za ka iya farawa da cikin ɗakinki kina tallata ma mutane, kina ɗan tallatawa a social media ɗinki, Facebook ɗinki ne, WhatsApp status ɗinki ne, kina ba da labari, kina sawa ko da yaushe. Daga nan mutum ya iya buɗe shago ko outlet. In ya kai wannan matsayin, za a iya ma restaurant restaurant supply. Da ki iya, misali, in daka yaji kike, ki bi ma restaurant restaurant, kice ina daka yaji dakawa na gida, ko kuma masu irin sai da nama, masu kaza, masu kaza, ko kuma supermarket. Amma a farko bana baka shawara ka kai supermarket, domin supermarket sai sun siyar su baka kuɗi. In ko kana yin da media, kana tallatawa da kanka, ba ruwanka da wani supermarket, domin a farko ka kai ma supermarket suka riƙe ma kuɗi, za ka zo ka karye. A wannan zamanin akwai wasu abubuwa da suna da matuƙar riba idan aka sike su. Harkan man gyaɗa ko manja, ana samun kuɗi a harkar agro-processing. Man kaɗe, harkan spices da tea kala-kala, harkan tomato paste ko tomato powder, shi ma ana samun kuɗi, harkan bandan kifi, harkan yogurt, amma natural yogurt ko fruit juice, ko kuma chips na plantain ko chips na dankali, da kaɗan da kaɗan ana farawa za a kai. Haka abin da ya shafi garin rogo, haka abin da ya shafi abu da sauransu. Wannan shine a takaitan takaitawa a wannan lecture tamu. Ku yi mana subscription, ku yaɗa, kuma ku danna notification don za mu ci gaba da kawo muku kwasa-kwasai akan abin da ya shafi harkar noma da kiwo. Don mun zo course na shida, za mu yi magana akan yadda mutum zai samar da kuɗi, yadda zai maintaining kuɗin shi da zai yi harka da shi a harkar noma da kiwo don riba, da kuma yadda zai adana bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.